بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku maraba zuwa ga wannan majalisi na karantar da Kitabut Tauhid na babban malaminmu Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, wannan zaman za mu tashi daga inda malam ya yi babi, babun ma ja'a fi himayatil Mustafa sallallahu alaihi wa sallama janabat tauhidi wasadduhu kull tariqin yusilu ila shirk. Babi ne da yake bayani akan irin kariyar da zaɓaɓɓe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya baiwa janaban tauhidi, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya toshe duk wata kafa da za ta iya kaiwa ga shirka. Wannan babi yana magana ne akan wannan. Malam ya ce daga cikin kariyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa tauhidi shine ta'tilul buyuti min salatin nawafili wa du'a. Nahyun an ta'tilil buyuti min salatin nawafili wa du'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi horo, yayi hani akan a bar gidaje babu sallah ta nafilfili ciki, babu addu'a a cikin gida, babu karatun Alkur'ani a cikin gida. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gidan da aka bar yin sallah da addu'a da zikiri yana daidai da makabarta. Kuma shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taj'alu buyutakum quburan, kar ku sanya gidaddajinku kaburbura. Gida ba kabari ba ne, rayayyu ne a ciki. Kabari ne zaka je ba mai cewa la ilaha illallah. Kabari ne zaka je babu mai sallah, domin ayyukansu na ibada sun riga sun yanke daga duniya. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna shaytana yanfiru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul baqara. Lallai shaytan na gujewa, yana tserewa duk gidan da ake karatun suratul baqara. Duk gidan da ake karatun suratul baqara, saboda cikin suratul baqara akwai ayatul kursi, ƙarshen suratul baqara akwai amanar rasulu. Duk waɗannan ayoyi ne masu maganin shaiɗan. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Wa amara sallallahu alaihi wa sallama bi taharri al-ibadati fil buyut. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ba da umarni a rinka bibiyar gidaddaji da sallah ko kuma ibadu. Sai ya ce afdalu salatil mar'i fi baitihi illa salatu al-maktuba. Wato duk sallar da mutum zai yi ta nafila ya fi dacewa, ya fi kyau, ya fi falala ya yi sallarsa a gidansa, a cikin gidansa, amma ban da farilla. Farilla wajibi ne a taho masallaci a yi tare da jama'a, domin Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Wa naha an fi'liha 'inda al-quburi عكس ما يفعله المشركون من اليهود والنصارى ومن تشبه بهم من هذه الأمة. Hakan nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hani mai ƙarfi akan a dinga salloli cikin makabarta, saɓanin abin da mushrikai Yahuda da Nasara suka saba yi da duk waɗanda yake koyi da su daga cikin wato waɗansu musulmin. فمنع الرسول صلى الله عليه وسلم الصلاة والدعاء وغير ذلك من العبادات في المقبرة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah a makabarta, addu'a a makabarta da sauran ibadu ma baki ɗaya a makabarta. Duk da cewa kana sallah ne wa Allah subhanahu wataala a makabartar, amma ka yi sallar a cikin kabarin salihai wannan haramun ne, shirka ne.
Wa naha an ittikhadhi qabrihi aidan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani mai ƙarfi a riƙi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idi, a sanya wata rana a cikin shekara da ake zuwa kabarinsa ana murna ko ana wani biki. Sai manzon Allah ya ce, wala taj'alu qabri aida, kar ku sanya kabari na wajen murna, wajen buki. Fatikraru ziyaratihi wal ijtima'u indahu ala wajhin mu'tad li ajli ibadati llahi wasilatun ila shirki bihi. Yawaita ziyararsa, ka je yau, ka je gobe, ka je jibi, kullum ka mayar da shi dole sai ka je ka yi ziyara, ko kuma taruwa a wurin kabarinsa ana wa'insu addu'o'i, a saba da wannan a haka, duk wannan shirka ne baki ɗaya, kuma hanya ce zuwa fadawa cikin shirka. Kuma wannan hani da aka yi ya shafi dukkan kaburbura. Idan bai halarta a riƙi kabarin ma'aikin sallallahu alaihi wasallama wajen biki da wajen farin ciki da wajen yawaita ziyara ba, to sauran kaburbura ma ba a san mutum ya riƙe su haka. Duk da cewa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen kabari a duk doron ƙasa baki ɗaya. Iya daga cikin hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi ya toshe kafar shirka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihalu, la tashuddu rihala illa li thalathati masajid. Kar mutum ya haɗa guzurinsa ya nufi wani masallaci da nufin ibada face masallatai guda uku a doron ƙasa. Ya ce masjidi hadha, wannan masallacin nawa, almasjidun nabawi kenan, da masallacin Makka da kuma masallacin Baitul Maqdis. Ya ce fa innawa bi shaddar rihali ziyarat al-qabri faqat fa yahrumu dhalik. Idan mutum ya haɗa kayansa ya yi guzurinsa, kawai abin da zai kai shi kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina shi ne ziyara, to wannan haramun ne, wannan haramun ne, bai cikin musulunci. Amma idan ya tara kayansa da nufin ya je masallacin ya yi ibada, ya yi amfani da wannan dama ya ziyarci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine abin da aka shar'anta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ila yau yana cewa la taj'alu buyutakum quburan wa la taj'alu qabri 'idan. Kar ku sanya gidaddajinku makabarta, kar ku sanya kabari na wajen biki. Wa sallu alayya, ku yi mun salati, fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Kaji toshe kafa. Yace sallama da kuke min, salati da kuke min, duk inda kuke a faɗin duniya yana kaiwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba sai ka je ba, kenan ba sai ka je ba. Idan ka je har wajen kabarinsa kai masa sallama zai amsa maka. Idan ka zauna a nan Kano ko Jos ko Kaduna, duk inda kaiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati wallahi yana kaiwa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya hutashe ka, ba sai ka je can ba. Kuma shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha asharan, duk wanda ya mun salati kwara ɗaya Allah zai mai salati 10. Wa min afdali siyaghi salati alaihi, daga cikin mafi falalan sigogi na salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine as-salatu al-ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan salatin ya fito ne daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga baka isa ka zo da salatin da ya fi wanda ya fito daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan salati ne yadda ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati ne. Haka zai zama akwai wauta ƙwarai da gaske ka ajiye yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ku yi min salati da wannan ya inganta cikin hadisi, ka je ka kago naka, ko ka je ka ce a wani ya yi mafarki ya sanar da ni wani salati, Wannan da ya mafarki ya samu salati ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa manzon Allah bai ba mu wannan salatin ba har ya rasu? Sai bayan rasuwarsa zai baiwa wani ya kawo mana. Addinin musulunci da nassi ake yi, ba da ka ba kuma ba da mafarki ba. Malam ya ce wa salatu min Allah ala al-abdi, yadda Allah yake wa bawansa salati, as-sana'u alaihi fil mala'il a'la. Allah madaukin sarki ya yaba wa bawansa a wajen halittun sama, ya maka salati kenan. Wala tu'radu alaihi sallallahu alaihi wa sallama min a'mali ummatihi illa as-salatu was-salamu alaihi faqat. Kakaf cikin ayyukan bayi da suke yi bayan Allah, babu wanda yake zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai salati da taslimi. Idan kai sallar azhar, gurin Allah take zuwa. Idan kai sallar hantsi, gurin Allah take zuwa. Idan kai sallar magariba, isha'i, subahi, duka a wajen Allah take zuwa. Idan kai yanka, gurin Allah take zuwa. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Duk wata ibadan da kai a doron ƙasa tana zuwa ne gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ana bijirowa Allah da ayyukan, amma salati da taslimi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sabon. Me yasa kai ba za ka yi tunani ba? Toshe kafa ne dan kar ka je can kabari, ba sai ka je can kabari ba. Allah madaukakin sarki ya umarci bayinsa muminai su yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, su yi masa taslimi. Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma yana cewa ma antum wa man bil Andalus illa sawa. Ya ce ku nan da waɗanda suke Andalus ɗaya kuke duka. Wa hadha min kamali ni'matillahi wa taysirihi ala al-muslimin. Fa in sallama al-muslimu alayhi 'inda al-qabri aw sallama alayhi min ba'id urida ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam salamuhu wa ballaghahu. Kenan duk inda kake a doron ƙasa, ba wai wanda yake Andalus ba, da wanda suke Makka, da wanda suke Madina, da wanda suke Makka ko kuma Nigeria ko kuma wata ƙasa daban, dukka ɗaya suke a wajen salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya salati za ka kai mai salatinsa. A wani hadithin wanda Imamu Ahmad ya rawaito cikin Musnad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi mala'ikatan fil ardi sayyahina yuballighuni min ummati salam. Yace Allah madaukin sarki yana da wa'ansu mala'ikunsa da ya watsa su, su aikin su ɗaya ne kawai, duk inda aka yi salati su ɗauka su kai wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Kakaf cikin ayyukan ibada babu wanda ake kaiwa sai salati gare shi, saboda kar ka je can. Duk wannan toshe kafa ne. Hakan nan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka toshe duk wata hanyar da za ta iya kaiwa ga sharka. An taɓa samun labari daga Ali ibn Hussein rahimahullahu ta'ala cewar wata rana ya ga wani mutum yana zuwa ya ji'u ila faraja, yana zuwa gurin wato wani rami, wani huji da yake jikin wani bango. Kana ta inda kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hujin na daidai gurin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yadkhulu fiha fa yaɗu, sai ya shiga ta gurin sai ya yi addu'a. Fanahahu, sai Ali ibn Hussein ya hana wannan mutumin. Dan me? Dan kai ya kai ga sharka. Wa qala, sai ya ce ala uhaddithukum hadithan sami'tuhu min abi an jaddi, shin ba zan ba ku labari ba wanda na ji daga mahaifina, shi kuma ya karɓo daga ainihin kakana Ali ibn Abi Talib kenan. Har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattakhidhu qabri aida, kakku riƙi kabarina wajen idi, wajen biki. Wala buyutakum qubura, kar ku sanya gidaddajin ku su zanto makabarta. Fa inna taslimakum yablughuni aina ma kuntum, saboda Salami taslimi da kuke yi min a duk inda kuke a doron ƙasa yana kaiwa gare ni. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa, amalan ya ce kama anna qasdar rajuli qabr ar-rasuli li ajli salami idza lam yakun yuridu al-manzila min ittikhadhihi qabr ar-rasuli aidan wa huwa al-manhiyu anhu. Yace hakan nan kwa mutum ya nufi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya je mai taslimi, ya je mai sallama, ba wai dan ya je masallaci ne ya sallah sannan ya fake da wannan ya mai sallama ba. Ya ce shi ma wannan an yi hani a kansa. Ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa ma alimtu ahadan rukhisa fihi li'anna dhalika naw'un min ittikhadhihi aida. Ya ce ban taɓa ganin wani a doron ƙasa wanda ya rangwame cewar za ka iya tattaki haka kawai ka ce za ka je gurin manzala sallallahu alaihi wasallam ka yi mai sallama ka dawo, ka tashi daga nan Najeriya ka ce za ka je ka yi mai sallama ne ka dawo. Ya ce bai taɓa ganin wani wanda ya rangwame a cikin malamai akan wannan ba. Amma idan ka je don za ka yi sallah a cikin masallacin, sallah ɗaya na daidai da wajen lada nawa, wannan babu laifi. Daga nan sai ka je ka yi manzon Allah sallama kamar da kowa yake yi. Dalili akan wannan, Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya karhanta wa mutanen Madina a duk lokacin da mutum ya shiga cikin masallaci ya je gurin kabarin ya ce zai sallama. Imam na Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu Daril Hijra, limamin da muke bin mazhabarsa a dukkan West Africa, duk inda kake Najeriya, kai hatta kotunanmu duka da mazhabar Imamu Maliki ake hukunci. Amma idan ka zo jin aƙida sai kuma a ajiye Imam Malik, ba a bin sa aƙidarsa. Wannan zalunci ne. Imam Malik ba ƙaramin malami ba ne. Muna maraba da fiƙihunsa, muna maraba da aƙidarsa. Iya daga cikin aƙidatu al'imamu Malik rahimahullahu ta'ala bai yarda ba, ya karhanta wa mutanen garin Madina. Wai duk sanda ka shigo masallaci kai sallah sai ka je kayan manzo Allah sallama. Wannan bai yarda da wannan ba, don zai iya kewa ga shirka. Mun kuma san cewa daga cikin almasadiru tashri'iyya na Imamu Malik rahimahullahu ta'ala akwai saddu dhari'a, akwai toshe kafa. Duk mutumin da ya gan shi yana haka sai ce a'a, shi bai yarda ba, kakkai haka, domin haka bai daga cikin aikin magabata. Sahabbai ba su yi haka ba, tabi'ai mutane na ƙwarai ba su yi haka ba. Amma in mutum zai zo ya yi sallah ne a masallaci, wannan babu laifi. Ka shigo kullum ka zo ka yi sallah, wannan babu damuwa. Jifa jifa in ka samu dama ka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi mai sallama. Amma ba a nufin kabarin da sallama da tun daga gida, saboda wannan bai daga cikin wato aikin magabata, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarni da haka ba. Allahumma idan ya kasance mutum ya dawo ne daga tafiya, mazauni ne a garin Madina sai ya tafiya mai nisa sai ya dawo. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya kasance yana aikata haka. A duk lokacin da ya dawo daga tafiya mai nisa sai ya fara da kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Aba Bakrin, assalamu alaika ya abatahu. Mahaifinsa kenan Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Yana aikata wannan kawai sai ya gaba abinsa, baya tsaya gurin ya addu'a. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa tun da ba a karɓo wannan batun sallama daga magabata ba, to haga ya zama bid'a. Duk mutumin da ya naci yana wannan kullum ya je ya sallama ya dawo, to wannan ya zama bid'a. Kuma shi yasa wajen addu'a ma idan ka gama sallama ka fuskanci alƙibla sai ka yi addu'ar ka, ba a yarda ka fuskanci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi addu'a ba.
Malam sai ya shiga sabon babi. Babun ma ja'a anna ba'd hadhihi al-ummati ya'budu al-awthan. Babin da yake bayani akan cewa wani sashen wannan al'umma za su bautata wa gunki. Wani sashi daga cikin wannan al'umma zai bautata wa gunki. Allah madaukakin sarki yana cewa alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut. Shin ba ku gani ba, ba ku yi duba ba zuwa ga waɗansu mutane ahlul kitab wanda aka ba su rabo daga cikin littafi, suna imani da jibtu da taghutu. Malam ya ce wannan ayar ta sauka ne akan Ka'ab ibn al-Ashraf da Huyay ibn al-Akhtab, dukkan su daga cikin al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke, kuma manzala sallallahu alaihi wasallam ya rayu tare da su, kuma manya-manyan malaman Yahudawa ne. Lokacin da suka gabato garin Makka, wayannan mutane guda biyu lokacin da suka shigo garin Makka, fasa'aluhum, suka yi tambaya, antum ahlul kitabi wa ahlul ilmi fa akhbiruna anna wa an Muhammad. Ce ku ne ma'abota littafi, an ba ku littafi, ku ne ma'abota ilimi, kuna da ilimi daga cikin littafi, ku ba mu labari akan Annabi Muhammad, ku ba mu labari akan mu karan kanmu, sannan ku ba mu labari akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai wa'annan mutane guda biyu suka ce antum khairu wa ahda sabila, ai ku ne mafi alkhairi kuma ku ne mafi shiryuwa zuwa ga tafarki madaidaici. Sun faɗi wannan ne domin hassada da wuce gona da iri, amma sun san cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya. A nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladhina kafaru ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila. Suna gayawa kafirai cewar waɗannan sun fi shiryuwa fiye da waɗanda suka yi imani zuwa ga tafarki madaidaici. Kuma Allah madaukakin sarki yana ba da labari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da Yahudawa waɗanda aka ba su ilimi da littafi, aka ba su attaura da Injila. Yana gaya masa cewar abin da yake cikin wannan littattafai guda biyu shine cancantar Allah kaɗai da ibada. Amma duk da haka ba su yarda ba, sun je sun gaskata ƙarya, sun gaskata mutane masu bautan gumaka. Wato har ma suna marawa mushrikan Makka baya cewar ko ɗin nan ko fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa kasancewa akan tafarki madaidaici. Allah madaukin sarki yana cewa qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba 'alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut. Wannan ayar ta sauka ne akan wa'annan Yahudawa har ila yau. Allah ce qul, ka ce da su, hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalik, kuna son in ba ku labari da mafi sharrin abin da ya fi wannan? Mathubatan inda Allah. Ya ce man la'anahu Allah, mutumin da Allah ya tsine masa, wa ghadiba alaihi, yayi fushi da shi, wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, ya sanya daga cikin su akwai birai akwai kuma aladu, wa abada tagut, kuma suka bautata wa dagutu. Ana nufin Yahudawa sun salwatar da addininsu, sun bi son zukatansu. Lokacin da Allah madaukin sarki ya ambaci kissar Ashabul Kahfi, zakara qawla ashabi an-nufuzi wal ghalaba. Allah madaukin sarki ya ba da labarin masu ƙarfi da masu galaba a cikin mutane. Sai ya ce qala alladhina ghalabu ala amrihim, wa'anda suka yi galaba kan lamarinsu sai suka ce Lanattakhidanna alaihim masjida, lallai lallai sai mun riƙi masallaci akan kabarin wa'annan mutane. Qissatu Ashabul Kahf kissa ce mai girma sosai, kissa ce ta mutane nagari. Ai samari ne, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Amma kuma wajen girmama su kaga haji har an je za a yi gini kan kaburburansu. Kuma gudun shirka shi yasa suka koma cikin kogo suka bar mutanensu baki ɗaya. Suka yi bacci shekara 309. Allah madaukin sarki ya tada su, ya mayar da su ayoyi ga mutane. Ba su ci ba, ba su sha ba. Cikin wannan yanayin Allah madaukin sarki yana jujjuya su, yana ɗan bijiro da su ga rana don su samu lafiya da ƙarfin jiki har lokacin da suka farfaɗo. To amma haga da yake mutane ne salihai, sai da wa'ansu mutane suka nemi hanyar da suka yi shirka, aka gina masallaci akan kaburburansu. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu faɗawa cikin shirka, ya kare mu faɗawa daga cikin bidi'a. Allah madaukin sarki muke roƙo ya kare mu, ya kare iyalanmu da 'ya'yanmu da abokanmu da 'yan uwanmu da iyayenmu. Ya zanto mun gamu da Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama da tauhidi tsantsa. A nan za mu dasa aya. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wa.